أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kama wannan lokaci mai tarin albarka, a irin daidai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, a wannan yini na Litinin, yau 14 ga watan Muharram, shekara 1448 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Yuni shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus sala wa atamu taslim. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya share kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan yana daga cikin littafan da muka kasance muke karantawa, amma saboda lokacin wato sallah ko kuma wasu munasaba idan sun yi, mukan ɗauko wasu littafai mu karanta don mahimmancinsu. To a halin yanzu muna cikin wato alfaslul hadi wal 20 fi ijabati du'a'ihi sallallahu alaihi wasallam, fasali na 21 game da amsar addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya yi. Wato idan manzon Allah ya yi addu'a, wannan addu'a karɓaɓɓiya ce don saboda albarkaci, saboda shi mai albarka ne, babu wanda yake da albarka irin ta manzon Allah. Albarkar da yake da ita ta fifici albarkan kowane manzo da kowane annabi, ta kuma fifici albarkan kowa. To shine za mu tashi a shafi na 302. Daga cikin addu'a yake cewa wada'a li ummi Abi Huraira fa aslamat. Abu Huraira ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nuna mai matsanancin kwaɗayi na yayi addu'a Allah ya sa mahaifiyar shi ta karɓi musulunci. To manzon Allah ya yi mata addu'a na Allah ya shirin da ita ta gane musulunci, fa aslamat, kuma ta musulunta. Wannan hadisin yana cikin Muslim. Gane ai ko? An ce sunanta Maimuna ko kuma Maimana. Akwai wannan kamar yadda Ibn al-Asiri ya kawo, al-Imam Zahabi kuma ya bi shi akan wannan bayani. To ala kulli halin da ta musulunta. Wada'a li Aliyin an yukfa al-harra wal qurra. Yayi ma Aliyu dan Abi Talib addu'a da Allah ya tsare shi daga wato jin zafi da kuma jin sanyi a lokutan mabambanta. Ya yi mai addu'a Allah ya kare shi kada ya zamanto wato zafi ya kiɗima shi in zafin ya yawaita, ko sanyi ya kiɗima shi idan sanyi ya yawaita. To ya kasance a lokutan nan mabambanta guda biyu baya samun cutuwa ko tsanantuwa daga abin da suke ɗauke da shi. Wa kana yalbasu fi shita'i thiyaba saifi. Ya kasance irin tufafin da ake sanyawa lokacin wato zafi su yake sanyawa a lokacin sanyi, ba tare da ya cutu ba, ba tare da sanyi ya kama shi ba. Wa fi saifi thiyaba shita, lokacin kuma sanyi, lokacin kuma zafi, ya kasance yakan sa tufafi masu nauyi irin waɗanda ake sa lokacin sanyi, ba kuma tare da ya cutu ba, don saboda Allah ya kare shi. Wala yusibuhu harrun wala bardun, kuma zafi bai musibantar da shi, haka nan ma sanyi bai iya samun shi ta inda zai kai ga ya cutu. Wada Allah li Fatimata ibnatihi alla yuji'aha.
Ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ga Fatima ɗiyar shi kada ya sanya ta wato cikin matsanancin hali na jin yunwa. Qalat, take cewa, fama ju'tu ba'du, tun daga nan wato ina cin abinci ne ba wai dan tagayyara na yunwa ta kama ni ba. Wato kenan in ma da ta ci abinci, idan ta yi jinkirin cin abinci a wani lokaci na gaba, to za dai ta ci abinci ne, amma ba wai da tare da cewa yunwa ta tagayyara ta ba. Allah ya yi mata wannan tsarewan. Wasalahu Tufail, At-Tufailu ya tambaye shi, shine At-Tufailu ibn Amr ad-Dusi, ya tambaye shi da ake ce mishi, ake mai laƙabi da Zunnu, ake mishi laƙabi da Zunnur, shine At-Tufailu ibn Amr ya tambaye shi ayatan, wata aya, alama kenan, liqaumihi, ga mutanen shi. Faqala, sai yake cewa, Allahumma nawwir la, ya Allah ka haskaka mishi. Fasata lahu nurun baina ainihi, shikenan sai wani haske ya fito a tsakanin idanun shi guda biyu. Faƙala, sai ce, ya rabbi akhafu an yaqulu muslatan, ya Allah ina jin tsoro kada su ce musla aka yi, ma'ana kamar irin a wurin yaƙi ɗin nan a yi wa mutum nau'i na wulaƙantawa ko cin mutunci a sanda aka samu galaba kan shi. Fata hawwala ila tarafi sautihi, sai canza zuwa ga wato kan bulalan shi. Fa kana yudhi'u fil lailatil muzlima, sai kasance yana haska mishi a dare mai duhu. Fa summiya zannuri, sai aka raɗa mai laƙabi da cewa ma'abocin haske. Wada'a ala Mudar, ya yi ma waɗannan ƙabila addu'a mara daɗi wanda ake ce musu Mudar. Fa uqhitu, sai aka musu jarabawa da rashin ruwa. Hatta sta'atafatuhu Quraishun, har sai da Quraishawa suka nemi ahuwa a gare su. Fada alahum, sai musu addu'a ta albarka, fasuku, aka shayar da su ruwa. Wada'a ala Kisra, yayi ma wato Kisra, shugaban da ke ɗarewa kujerar mulkin ƙasan Fashiya, yayi mai addu'a hina mazzaka kitabahu, a lokacin da manzon Allah ya aika mishi da wasiƙa yana mai kiran shi zuwa ga musulunci. Lokacin da wasiƙar ta iske shi, sai ya keta ya yaga. Manzon Allah ya yi mishi muguwar addu'a, an yi mazziqa Allahu mulkahu, ya ce mulkin da yake takama da shi wanda ya ba shi daman yin haka, Allah ka keta wannan mulkin. Falam tabqa lahu baqiyatun, sai ya zama ba a taɓa samun wani abun da ya wanzu gare shi ba, ma'ana babu kuma abun da ya rage, mulkin ya sukurkuce. Wala baqiyat li Farisa riyasatun fi aqtar dunya, kuma tun daga nan ne Allah ya daƙile mulkin ƙasan Fashiya, ya tsaya iya nan ƙasar su, bai ƙetarawa zuwa wasu ƙasashe kamar yadda da suka samu wannan daman a baya, ko kamar yadda wanda suka kasance masu yin mulkin mallaka suke ƙetarawa daga ƙasashensu zuwa wasu ƙasashe, to su sai Allah Maɗaukakin sarki ya datse nasu. Sakamakon muguwar addu'a da Allah ya yi ma wannan mugun sarki da ya yayyaga wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika mishi yana mai kiran shi zuwa ga addini, kiran da babu tilastawa na sai ya karɓi addini, illa da iyaka haskakawa a gare shi da kuma yanke musu hanzari. Wada ala sabiyin qata alaihi salata an yaqta Allahu atharahu fa uqida. Yayi ma wani yaro mugunyar addu'a wanda ya keta ya yanke mai sallah, yayi addu'a akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yanke wato gurabun shi. Fa uqida, sai wannan yaro ya zamanto cewa aka mayar da shi zaune, ta inda bai zamanto cewa sai dai bai iya takawa, sai dai ko da yaushe yana zaune. Wa qala li rajulin ra'ahu ya'kulu bi shimalihi, ya ce ma wani mutum da ya gan shi yana ci da hagu, ya ce kul bi yaminik, ka daina cin abinci da hannun hagu, ka ci da hannun dama. Fa qala, sai mutumin ya ce la astati'u, ba zan iya ci da daman ba ne ba, Shi yasa na zaɓi nake ci da hagun. Kaga wannan izgilanci ne. Hannun da kake wanke kashi, manzon Allah ya hana ka cin abinci da shi, sai wa manzon Allah izgilanci cewa ai ba zan iya ba ne ba, wannan ne zaɓi na. Wa qala, sai manzon Allah ya ce lasta ta'ata, ko ba za ku ka iya ba. Falam yarfa'aha ila fi, sai Allah ya sa wannan hannun ya shanye, bai ƙara ya daga wannan hannun zuwa ga bakin shi ba. Wa qala li Utba ibn Abi Lahab, ya ce ma Utba dan Abi Lahab, gane ko? To shi wannan Utba ɗa ne na Abu Lahab, amma an ce akwai Utba akwai Utaiba, ɗaya daga cikin ya musulunta, sai dai ba su hijira ba. Ɗaya kuma bai musulunta ba, ya kasance yana cin mutuncin manzon Allah. To ya yi mai muguwar addu'a, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik, ya Allah ka ɗora kare daga cikin karnukanka a kan shi. Shikenan fa akalahul asad, sai Allah ya haɗa shi da zaki, wannan zaki ya cinye shi. Wa qala limra'atin, ya ce ma wata mata, ita ma tana daga cikin masu izgilanci, ya ce akalakil asad, zaki ya ma cinye ki. Fa akalaha, kuma zakin ya zo ya cinye ta. To wannan da yana nuna mana albarka addu'an Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa hadithuhu al-mashhur min riwayat Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, da kuma hadisin nan nashi da ya shahara na ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, fi du'a'ihi ala Quraish, addu'ar da yayi akan Quraishawa, hina wada'u sala ala raqabatihi wa huwa sajidun, lokacin da suka dora wato tayi, mun gane ai ko, akan wuyan shi, wa huwa sajidun, alhalin yana sujada, ma'al farfi wa dami, tare da cewa wannan tayi an ciro shi ga shi cikin ƙazanta da jini. Suka mai haka, wasan mahum, suka yi ta dariya, suna keta suna shewa. Manzon Allah yana sallah suka mai wannan cin mutunci. Wasan mahum, sai manzon Allah ya ƙirga su, ya ambaci sunayensu, wakala sai yake cewa, ya ambace su da wane da wane da wane, ya Allah ina addu'a a kansu. To wannan sahabi Abdullahi dan Masu ya ce fa laqad ra'aytum, na gansu, kutilu yawma Badrin, dukkan su an kashe su a wurin yaƙin Badar, sun mutu kafirai. Kaga Allah madaukin sarki ya karya su. Shi yasa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam izgilanci, sunan yin haka suicide. Wada'a ala al-Hakam ibn Abi al-As, yayi ma wannan mutumin da ake ce ma al-Hakam dan Abu al-As muguwar addu'a. Wa kana yaxtaliju bi wajhihi wa yaghmizu inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ay la fara'ahu fa qala kadhalika kun, falam yazal yakhtaliju ila an mata. Shi ya kasance yana kutsawa da fuskar shi, kuma yana wato yin mugun wargi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da izgilanci. Manzon Allah ya gan shi, wakala sai ya ce kazalika kun, to ka zamanto haka za ka yi ta yi. Falam ya zali ya kharaju ila an mata, bai gushe ba, haka ya dinga yi har ya kai ga ya mutu. Wada'a ala Muhallim ibn Jassama, ya yi ma wannan mutumin addu'a, Muhallam kenan, a Muhallim kai ibn Jassama, ya yi mishi addu'a.
Shi wannan mutumin mana ya yi addu'a a kan shi, famata, sai ya mutu, lissabi'in, bayan kwana 7. Falafazathu al-ardu, sai ƙasa ta ƙi karɓan shi, ƙasa ta wurgo shi waje. Summa wuriya, sannan aka sake rufe shi. Falafazathu, ƙasa ta fito da shi, marratin, da yawa. Fa alqawu baina saddaini, da suka ga haka sai suka ce to kawai abin da yafi sai dai mu sa shi tsakanin duwatsu guda biyu. Kaga haka aka yi, ƙasa ta kishi. Wa rajamu alaihi bil hijara, kuma suka watsa duwatsu a kan shi. Gane ai ko abin da aka yi kenan. Asuddu janibul wadi, wato ɓangare na rafi, abin da aka mishi kenan. Wajahadahu rajulun bai'a farasin wa hiya allati shahida fiha Khuzaimatu lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Wani mutum ya yi jayayyar sai mishi da doki, wanda dokin kenan da Khuzaima ya yi shaida ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faraddal faras, ya mayar da dokin ba'du, bayan haka, ba'du Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rajuli, bayan nan manzon Allah sai ya mayar da mutum, ya mayar da mutumin dokin, tunda yayi jayayyar cewa bai sayar mishi ba. Wakala, sai yake cewa: Allahumma, ya Allah, wannan mutumin da yake jayayya yake ƙaryata annabin Allah, in kana kaziban, in ƙarya yake yi, fala tubarik lahu fiha, kakka mai albarka a wannan doki. Fa asbahat shasiyatan bi rijliha, ay rafi'atan, sai aka waye gari ta zama mai kambale, ta ɗage kafanta. Wa hadha babu aktsaru min an yuhata bihi. In dai magana addu'ar da annabi yayi ne, ko dai addu'ar da take mai kyau ga wani, ko addu'a muguwar addu'a akan wani, wannan abu ne da yake ya wuce a ce za a iya tattaro shi a irin wannan littafin, sai dai in za a yi littafi ne musamman domin haka. To wannan fasali ya ƙare, sai fasali na gaba ya ce alfaslu thani wal 20, fasali na 22, fi karamati, a cikin karama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa barakati, da albarkatunsa, wa inqilabil a'yani, da kuma juyawar ainihin abubuwa, lahu, gare shi, fi ma lamasahu, cikin abin da manzon Allah ya shafa, au basharahu, ko abin da ya runguma, sallallahu alaihi wasallam. قال القاضي أبو الفضل عياض: أخبرنا أحمد بن محمد قال حدثنا أبو ذر الهروي إجازة، وحدثنا القاضي أبو علي سماعا، والقاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغيرهما قالوا حدثنا أبو الوليد القاضي قال حدثنا أبو ذر الهروي قال حدثنا أبو محمد وأبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا حدثنا الفربري قال حدثنا البخاري قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه. Wato Alqadi Iyad ya koro wannan hadisin da isnadin shi zuwa Anas dan Maliki, Allah ya kara mishi yadda, ya ce anna ahlal madinati fazi'u, mutanen Madina sun furgita, marratan, wani lokaci an ji wata irin fashewar bom. Farakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama farasan li Abi Talha, manzon Allah sai ya hau doki, dokin Abu Talha ne ya hau shi kadai. Kana yaqtifu aw bihi qitafun, wato ya zamanto cewa ya kasance wato yana da sauri shi dokin, yana da garaji, yana da saurin tafiya shi wannan doki. Wa qala ghayruhu, wasu kuma suka ce a yubatta, ma'anan yubatta kenan kaman shi yana da nauyi shi dokin, wato kenan yana da nauyi wajen tafiya. Falamma raja'a, amma falamma raja'a qala, sai yake cewa wajadna farasaka baharan, wajadna farasaka baharan, Wa kana ba'du la yujara. Sai ce mun sami wato wannan dokin naka ya zame kamar teku wajen gudu. Wa kana ba'du la yujara, sai zama daga nan kuma ba a iya yin tsere da shi, shi wannan doki, saboda albarka hawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana nuna mana karaman manzon Allah da albarkatunsa da kuma canzawan abubuwan da ya shafa ko abubuwan da ya haɗa jiki da su. Wa nakhasa jamala Jabirin wa kana kada aya fa nashata. Wato a raƙumi na Jabir ya kasance ya gajiya, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zunguri wannan doki, wannan raƙumi, fa nashata, sai ya samu kuzari shi wannan doki. In gane ai ko? Hatta kana ma yamliku zimamahu, har sai da kasance baya iya mallakar ragaman shi. Wa sana'a mithla zalika bi farasin li Ju'ail al-Ashja'i, yayi irin haka ga dokin wani da ake ce mishi Ju'ailin al-Ashja'i. Khafaqaha bi mikhfaqatin ma'ahu wa baraka alaiha. Wannan doki shi ma ya kasance yana da nauyi wurin tafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko da ya hau dokin, wato ya yi sukuwa kan shi ya gurfana, falam yamlik ra'saha nashatan, sai zamanto cewa wannan doki ya tabbata cikin wato kuzari, wato bai mallaki wato nishaɗi ba ga kanta. Ma'ana wannan alama ce ya zamanto cewa ya mallaki nishaɗi. Wa ba'a min batniha bithni ashar alfan, kuma ya sayar daga cikin ta da wato kaman wato 12,000 na dirhami kenan ko dinari da ba faɗi ba. Wa rakiba himaran qatufan li Sa'd bin Ubada faraddahu himlajan. Ya hau wato jaki, wannan jakin na Sa'adu ɗan Ubada ne. Ko da zai dawo da wannan jaki, wato sai ya komo da shi, wato ya zamanto ya canza daga irin yadda yake, sai ya canza shi wannan jaki ta inda yake la yusayaru, ba a iya yin wato gwada tafiya tare da shi. Wa kanat sha'aratun min sha'rihi fi qalansoti Khalid ibn al-Walid wa lam yashhad biha qitalan illa ruziqan nasra. Sai ya kasance wasu wato gashi min sha'rihi, daga gashin manzon Allah, fi qalansu, a wata hula na Khalid dan Walid, wa lam yashhad biha qitalan, bai taba zuwa yaki da wannan wato abin hawa ba, illa ruziqan nasr, sai an ba shi arziki wato na cin nasara a wannan yaƙin. Wannan kaga da albarka kenan. Wa fi sahih, ya zo cikin Bukhari, an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anha annaha akhrajat jubbata Tayalisa wa qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasuha wa nahnu naghsiluha lil marda yustashfa biha. Wato daga Asma'u diyar Abubakar, ita ta fito da wata wato jubba ta wacce aka san'anta ta wato zuwa ga wannan gari da ake ce a Tayalisa. Wakala take cewa manzon Allah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu, manzon Allah ya kasance yana sa wannan rigan. Wa nanu nagsilwa, mukan wanke wannan aljabba, lil marda, ga marasa lafiya, yustashfa biha, ana ba su sai su samu waraka daga ciwon da ke damun su. To amma babu wanda za a jika wato wani abu na jikin shi ko da yake taba jikin shi a sha, sai dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba a yi ma wani annabi haka, Annabi kadai ake wa haka sallallahu alaihi wa sallam. وحدثنا القاضي أبو علي عن شيخه أبي القاسم بن المأمون Annahu qala kanat indana qas'atun min qisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance akwai akushi daga cikin akusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan wurinmu. Wa kunna naj'alu fiha alma, mun kasance muna zuba ruwa cikin wannan akushin, lil marda, ga marasa lafiya, fa yastashfuna biha, idan sun sha sai ciwon su su samu wato waraka. Ba a da yin haka ga wani annabi, ma'ana wani annabi ba a ɗaukan wani abun da yake amfani da shi a sanya domin ba wani wato lafiya. Wa kaza jihjahul al-ghifari al-qadib min yadi Uthman radiyallahu anhu liyaksirahu ala rukubatayhi, fasaha an-nasu bihi fa akhadhatu fiha al-akila faqataha wa mata qabla al-hawli. Sai kuma wannan wato wannan mutumin da ake ce mishi Jihja al-Ghifari, mutumin Ghifar ne, ya riƙe al-qadib wata sanda, ya ɗauki wata sanda min yadi, koko ya karɓi wata sanda min yadi Usman, daga hannun Usman, liyaksirahu, dan ya karya wannan sandan, ala rukubatayhi, ga gwiwan shi. Fasahan nasu bihi, sai mutane suka yi mai, ma'ana mutane suka mishi tsawa. Fa akhadhatu fiha al-akila, shikenan sai ya zamanto cewa a me yake da suna, a sai wata abun nan dabba ta zamanto cewa ta faɗa mishi, faqata ha, yanke ta, wa mata qabla al-hauli, kafin kewayen wannan shekaran ya kai ga cewa wato ya mutu. Wannan bai kawo mana inda ya ruwaice shi ba, amma insha Allah za mu duba hadisin kafin kewayowan sati insha Allah. In mun kewayo sati sai mu ji ƙarin bayani kan wannan hadisin. Wa sakaba min fadli wudu'ihi fi bi'ri Quba, ya zuba ragowar ruwan alaulan shi a cikin rijiyan Quba, fama nazafat ba'du, bata sake kafewa ba. Wa bazaka fi bi'irin, ya kuma yi tofi a cikin wata rijiya, kanat fi ɗari Anasin, wacce take gidan Anas, falam yakun bil Madinati a'zabu minha, a duk Madina babu ruwan da ya kai wannan ruwan daɗi. Wa marra ala ma'in, ya zo wucewa wurin wani ruwa, fa sa'ala anhu, sai ya yi tambaya game da wannan ruwan, faqila lahu, aka ce mishi ismuhu Baisan wa ma'uhu milhun, sunan shi Baisan, ga ruwan kuma kamar na gishiri, ruwan gishiri ne. Faqala, sai ce bal huwa Na'man, a'a, wannan maimakon a ce Baisan a ce mishi Na'man, mai ni'ima, wa ma'uhu tayyibun, kuma ruwan shi mai daɗi ne. Fataba, wannan magana kawai ya faɗa sai ruwan ya tashi daga tsamin gishiri ya koma zuwa daɗi. Wa utiya bidalwin, an zo mai da guga, min ma'in, na ruwa, min ma'i Zamzama, na ruwan Zamzam, famajja fihi, sai manzon Allah ya yi tofi ciki, fasara atyaba min almiski, sai fi turare kanshi, sai kai ga ya fi turaren miski kanshi. Wa atal Hasana wal Husaina lisanahu, ya ba Hasan da Husaini harshen shi, ya fito musu da harshe, famassahu, sai suka tsotsi harshen manzon Allah. Wa kana ya bikiyani, domin a lokacin ruwa ne babu, suna kuka saboda suna jin kishi. To sai ya fito da harshen shi ya ba su suka wato tsotsa kamar yadda yaro ke tsotsan nono, atashan, dan saboda kishi. Fasakata, suka yi shiru, Allah ya kosar da su, ya kawar da kishin. Kun gane ai ko? Wa kana li ummi malikin. To wannan za mu tsaya nan ko? Za mu tsaya nan insha Allah, saboda mun shiga dan saboda kafin mu ƙara bayani kan lokaci ya tafi. To alhamdulillah, muna fata abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama Allah ya albarkace shi, abin da muke kuskure Allah ya fi mana baki ɗaya.